Sahabbai suka sa hannu suna ci a gaban manzon Allah, bai hana su ba. Shi yasa baka zuwa ka kafa hujja ka ce wai manzon Allah bai yi ba, kai jahili ne. In dai kana da ilimi, to ga abubuwa da annabi bai yi ba kuma ya bar sahabbai suna yi. Ya kamata al'umma su fahimci addini ba da molanka ake buga shi ba. Ana buga addini ne da molin sunnar da manzon Allah zo da ita. Idan ka ce sunna sunna, ba yana nufin wai ƙungiyar ka ce sunna ba, ko jama'an ka ne sunna, ko wani malamin da yake da balbal na baki shine kawai sunna, duk abin da ya faɗa zama sunna. Ba haka ba ne. Sunna yana cikin sunna, ba sunna ba ne yana tare da masu sunna sunna, ba haka ba ne. Sunna na cikin sunna. In a wajen manzon Allah yake ɗaukan sunna. Wannan naman damo kenan, gashi manzon Allah bai ci ba kuma baya ci, sai gashi kuma sahabbai sun ci kuma ya ba su suna ci. Nan ga albasa, manzo Allah ba a sa mai abinci kuma baya cin sa, sai gashi kuma ya bar sahabbai suna ci. Ga tafarnuwa, in an ci ma yakan ce a nesa da shi, kuma sahabbai ba su zuwa wajensa da shi. In mutum ya ci sai dai ya nesa, in ya gama ya dawo masallaci ma ba a shiga sai da manzon Allah sallama ya ce baya so, ba kuma shine bai so ba, mala'ikan da ke zuwa masa ne baya so. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi, Muslim ma ya rawaita hadisi. Wannan hadisin shine an kawo manzon Allah dabbin mashwi, wato damo wanda yake mashwi, wanda yake an dafa daman. An kawo annabi sallama damo, wannan daman an soya shi, bayan an dafa shuya an soya wannan daman. Famadda ya da huli ya akul. An kawo nama ne, ga naman mai kyau, annabi ya ji naman ya burge shi ido, annabi sai ya mika hannu zai ci, sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, wannan wani raddi ne da ambassador Sheikh Nasiru Sheikh Ado Musa yake gabatarwa ga malamin Birnin Kudu, wanda ya zo ya shara da ƙarya, ya kora abin da ilimi ya tabbatar. Muna gaya muku Wahabiyawa ba kwa karatu wallahi, ko kuna karatun ba kwa fahimtar karatu. Yanzu wannan da farfaran shi da girman shi da shekarun shi, malamin Birnin Kudu ya zo yana kora abin da malamai suka tabbatar, yana kora abin da ilimi ya tabbatar. Abin da ke bani mamaki da ku, musamman kai Birnin Kudu, kana da shara da ƙarya a cikin maganganunka. Akwai ƙarya cikin maganganunka, sannan akwai rashin adalci, sannan akwai zalunci, sannan akwai jahilci. Abin da ilimi ya tabbatar sai ku ƙoƙarin korewa. Abin da ke bani mamaki, shin ba kwa karatu ne, malam Birnin Kudu, ko kuma in kai karatun ba kwa ganewa ne? Ko malam Birnin Kudu kuna ganewa son zuciya ne? Ni na rasa menene ɗaya daga ciki. To yadda Sheikh Nasiru Ado Musa ambassador yake bayani akan abin da ya shafi biɗa, suna kore biɗa, har zaka ji suna kawo maganan Imam Malik, yana cewa Imam Malik yana cewa man qasama al-biɗa ila bid'atin hasanatin wa biɗa sayyi'a faqad za'ama anna Muhammadan kana risala. Wai Imam Malik yana cewa wai duk wanda ya raba biɗa zuwa kashi biyu, akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mummuna, to ya raya a ranshi cewa Annabi Muhammad ya ha'inci aiken da Allah ya mai. To wannan banda ku jahilai ne Birnin Kudu, ba ku san addini ba, ai annabi da kanshi ya raba biɗa gida biyu. Hadisi ne wanda Abu Hurairah ya rawaito, Imam Muslim shi ya rawaito hadisi, yana cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya raba biɗa gida biyu. Yace man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Malam Birnin Kudu, baka karanta wannan hadisin ba ne a cikin Sahihu Muslim? A shin daman ba karatu kuke ba, ko kuma kun karanta ne san zuciya ne yasa kuka danne kuke cewa babu biɗa mai kyau, babu biɗa mummuna, kawai biɗa ƙwaya ɗaya ce, dukkan ta ɓata ce. Kullu bid'atin dalal wa kullu dalalin finnar. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala finnar, ko kullu bid'atin dalal wa kullu dalala finnar, ko to kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. To ga annabi qassama an-nabiyyu bid'ata ila qismaini, biɗa hasana wa biɗa sayya. Fi hadisi Muslimin, fi hadisi alladhi rawahu al-imam Muslim fi sahihihi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya kirkiro wani abu a musulunci mai kyau, falahu ajruha, yana da ladan wannan abu, wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, da kuma ladan wanda ya aikata wannan abu. Ma'ana wani abu ne mai kyau babu shi a cikin musulunci. Ma ra'awul mu'minuna hasanan fa huwa indallahi hasana.
Abinda mu'mini suka gani mai kyau ne, to a wurin Allah ma mai kyau ne. Ba yadda za a yi mumini mai tsoron Allah ya zo ya kawo wani abu mara kyau ya danganta shi da addinin musulunci. Sai manzo Allah ya ce wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya zo da mummunan abu, ya sannata wani mummuna abu a duniya, za a bashi zunubin wannan abun. Wanda ya yi aiki da abin har alkiyama ma za a rinka rubuta mai menene? Zunubi. To kai Birnin Kudu, ina ka samu cewa bid'a kawai ta kaso kashi guda ɗaya ce? Ina ka samu maulidi bid'a ne, kuma bid'an ma mazmuma? Ina ka samu wannan? Kaga wannan ya nuna cewa akwai jahilci cikin lamarinka. Akwai abin da malaman usulu suke kira, akwai abin da ake cewa alwajibu, akwai abin da suke cewa almandubu, akwai abin da ake cewa almubahu, akwai abin da ake cewa almakarumu, almakaruhu, sannan akwai abin da ake cewa Almuharram. Kamun mu shiga bayani kai tsaye akan maganganun shi wannan bawan Allah Birnin Kudu, maganganu biyu ne za mu tattauna akai. Na farko, bid'ar da yake cewa an kirkiro maulidi akai. Shi a wurin shi maulidi biɗa ne ba shi da asali. Za mu tabbatar mai a cikin littattafan malamai na addini cewa lallai maulidi ba biɗa ba ne mummuna. A kaddara biɗan ne abin da aka kirkiro shi, amma shi Birnin Kudu bai san akwai biɗa kyakkyawa ba, bai san akwai biɗa mummuna ba. Kuma za mu tabbatar mai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kamun nan bari mu ga mai abin da malaman usulu suka tabbatar a ka'ida na magana. Idan aka ce alwajibu, me ake nufi da wajibu? Alwajibu su a wurin malaman usulu, dan juya da fankan nan kaɗan haka. Idan aka ce alwajibu, su malaman usulu a wurinsu suka ce ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, abinda wanda ya aikata zai samu lada, wanda ya bar shi kuma za a mai uquba. Shine malaman usulu suka ce shi ake kira menene? Alwajibu a wurin malaman usulu. Bayan alwajibu akwai abin da ake kira almubahu. Menene akwai almandubu. Me ake kira da almandubu? Me ma'anan almandubu? Malaman usulu suka ce abin da ake kira da almandubu shine ma yusabu ala fi'ilihi wa la yu'aqabu ala tarkihi, abin da ake samun lada in an aikata shi, amma in baka aikata ba to ba za a yi maka uquba ba. To a cikin malaman duniya akwai wanda suke ganin maulidi mandubi ne, abu ne wanda yake in kayi zaka samu lada, in baka yi ba kuma ba za a maka azaba ba. An fahimta ko? Akwai wanda suke ganin kuma a'a, shi maulidi ma wajibi ne. Me suka ɗauka na cewa maulidi wajibi ne? Shine san manzon Allah ne maulidi. In baka san manzon Allah dole a yi maka uquba. Kamar Professor Ibrahim Makari yana daga cikin wanda yake fahimtar maulidi wajibi ne akan kowane musulmi, wanda bai yi ma ba musulmi bane. Amma in ka ɗauki maulidi a matsayin wajibi, me ma'anan maulidi? Shine san Annabi Muhammadu. Duk wanda bai san Annabi Muhammadu kuma uquba dole ta tabbata a gare shi. Akwai masu ganin maulidi ko mandubi ne. Me ma'anan mandubi? Shine ma yusabu ala fi'lihi, abinda in kai zaka samu lada, amma wala yu'aqabu ala tarki, in ka bar maulidi kuma ba za maka hukuma ba. An fahimta ko? Sannan bayan almandubu akwai abin da malaman usul suke kira almubahu. Akwai abin da suke kira almubahu. Me ma'anan almubahu? Sai suka ce ma la yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi, abinda in an yi ba a sabon lada, in ka bar shi kuma ba za a maka zunubi ba, ba za a rubuta maka zunubi ba, ba za a zabatar da kai ba. An fahimta ko? Abinda ma la yusabu ala fi'lihi, in kai babu lada, wala yu'aqabu ala tarkihi, in ka bar shi kuma ba za a maka hukuba ba. Kamar yanzu zaka je akwai wasu namomi da ake shi sai a ce wai cin shi banza, barin shi banza. Malam Tijani, kamar su me kenan? Su gafiya, su mene go? Cin shi banza, barin shi banza. In ka ci babu laifi, in ka yi me, in ka bar shi ma babu laifi, shi ake kira almubahu. An fahimta ko? To shine sai malam yace abu na gaba akwai abin da malaman usuli suke kira al-makaruhu. Shi kuma al-makaruhu sai suka ce ma yusabu ala tarkihi, abin da ake samun lada in an bar shi. In an bar shi ma za ka samu lada, amma wala yu'aqabu ala fi'ili, in ka aikata shi kuma ba za a maka hukuma ba. To akwai masu ganin cewa maulidi makaruhi ne. Akwai masu ganin haka. Wasu sun ce ai makaruhi ne. An fahimta ko? Makaruhi ne maulidi. Kamar yadda ɗan furi ya kawo haɗuwan mata da maza, abin da ya kama a cikin yau suna makaruhi ne. An fahimta ko? To sai kuma malaman usul suka ce akwai abin da ake kira ko Muharram.
Akwai abin da yake shi ko ma'anan shi ma yusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi. Abin da aka ce muharram haramun kenan. Abin da ake samun lada ala tarki in ka bar shi, in ka bar haram zaka samu lada. Wa yu'aqabu ala fi'li, in kuma ka aikata shi za a baka menene? Uquba. To wannan ka'ida ce ta malaman usulu wanda da wayannan ka'idojin ne ake gina addini, ake gina abin da ya zama za a iya samun lada ko ba za a iya samun lada a kansa ba. To daga farko zan sanya mana bidiyon shi sarki Birnin Kudu. An fahimta ko? Kamar yadda ambasada Sheikh Nasiru Sheikh Ado Musa yau kusan kwana 4 kenan ko 3 yake gabatar da program domin ya tabbatar da guntun ilimi ko kuma san zuciya na Birnin Kudu akan abin da ya shafi harkan biɗa da kuma maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu zan sanya mana bidiyon shi mu ji abin da yake faɗa, sai ko mu zo mu bashi karatu. Ka san muna gaya muku wahabiyawa duk girman su ba karatu suke yi ba. Eh, ba sa karatu kwata kwata, in kuma sun yi karatun ma ba sa ganewa. Bari mu ba ku.
Illa kafin in kawo waɗancan maganganun, dama asalin zancen dangane da Ibn Hajar al-Asqalani ne. Shi masu wancan magana yana cewa don me ga Ibn Hajar al-Asqalani yana zuwa maulidi a rayuwarsa, ya za.
Amma kamun na sanya bidiyon shi, bari mu tabbatar ma da shi Birnin Kudu ga wannan littafin Madkhal ne. Da masu cewa ai biɗa ɗaya ce kawai, dukkan biɗa ɓata ce. To ga littafin Madkhal, idan ka duba cikin Madkhal mujalladi 2, gashi nan ma na sanya muku a jikin screen kuna kallo. Ga abin da mai Madkhal yake cewa, yace ita biɗa, yace bai tambaya yayi tambaya, sai ce fal jawabu, amma ansa sai ce annal bid'ata, lalle biɗa qassama hal ulama'u, malamai sun rarraba biɗa. An fahimta ko? Sun rarraba biɗa. To ina kuke malaman wahabiyawa da ɗaliban wahabiyawa da kuke cewa biɗa kawai ɗaya ce, kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa ɓata ce. To in ba ku yi karatu ba, ku je ku duba cikin littafin Madkhal mujalladi na 2, za ku ga inda malam mai Madkhal, wanda malam mai Madkhal ɗin nan yana ɗaya daga cikin malaman da Sheikh Usman bin Fodi yake kafa hujja da su. Daga cikin manya-manyan malaman littafin Madkhal, littafi ne da ma Sheikh Usman bin Fodi da kanshi yana buga misali. Duk abubuwan da Sheikh Usman bin Fodi zai kawo sai ya ce wa fil Madkhal. To wannan littafin kenan. Wannan littafin kenan wa fil Madkhal, wannan littafin kenan. An fahimta ko? Saboda malami ne sika, malami ne ingantacce, malami ne wanda babu san zuciya a cikin fatawarsa. An fahimta ko? To shine malam yake cewa, malam mai Madkhal yake cewa annal biɗa qassama hal ulama, malamai sun rarraba ta. An fahimta ko? Sun karkasa ta biɗar kenan. An fahimta ko? Malamai sun karkasa biɗa, ba wai biɗa kashi ɗaya bace. An fahimta ko? Ila ala kamsati aqsamin, zuwa rabuwa har gida biyar. Akwai bid'atun wajiba, akwai biɗa wacce take wajiba, mislu kutubil ilimi, kamar littattafan ilimi da aka rubuta. Kaga littattafan ilimi zamanin Annabi babu su. Muwadda shi ne littafin da aka fara rubuta bayan Alqur'ani. Hatta Qur'ani babu inda aka rubuta shi a haɗe mujammal sai bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Usmanu shi ya tattara Qur'ani a cikin fatar barewa, har ma ana kiran shi Mushaful Usmani. Shi kanshi tattara Qur'ani wuri ɗaya biɗa ne. Zamanin Annabi babu Qur'ani a cikin takarda. Qur'ani yana cikin sudurin nasi ne, yana cikin ƙirjin mutane ne. Daga baya aka tattara, ita ce biɗa ta farko da aka fara yi bayan manzon Allah, shine haɗa Qur'ani wuri guda. An fahimta ko? To wannan biɗa ce kyakkyawa. Ba za ka kira ta biɗa mummuna ba saboda biɗa ce ta alkhairi. Da ba a tattara Qur'anin nan wuri ɗaya ba da bai iso mana ba yanzu. An fahimta? To bayan Alqur'ani littafin da aka fara shine Muwatta Malikin. Imam Malik bin Anas, wanda shi shine shugaban ainihin duk wani mufti a zamanin manzo Allah ko kuma a zamaninsa a Madina, wanda shine wannan Maliku. An gani ko? Gashi Imamu Malik. Wannan gabaki ɗaya tarihi Imamu Malik ne. Sannan mazhaba ta gaba ga littafi shi ma Abu Hanifa, Ibn Hanbal. An fahimta ko? Sannan gashi shi ma littafi na gaba gashi Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i, wannan mazahibul al-arba ka gan sunan. Sai na gaba shi gashi Abu Hanifa. An fahimta ko? To wa'annan malamai, wannan littafi na Muwadda shine littafi na biyu da aka fara yi bayan Alqur'ani a duniya. An fahimta ko?
Shi littafin da aka fara rubutawa. To wannan rubutun littattafan biɗa ne, amma wace irin biɗa? Biɗa hasana, biɗa kyakkyawa, in ji wa? In ji mai madkal. An fahimta ko? Sai malam ya ce mislu kutubil ilmi, misalin littattafan ilimi, fa innahu lam yakun min fi'il mamada, bai kasance daga cikin aikin wanda suka wuce ba. A zamanin manzo Allah babu wani littafi da yake a rubuce, daga baya aka zo aka yi, amma biɗa ce menene? Kyakkyawa. Malam Salisu, wannan shine abin da malam ya tabbatar. Sai ya ce li'anna ilma, domin shi ilimi kana fi sudurihim, da yana ƙirjin su ne. Daga baya aka zo aka yi rubuta littattafan, aka rubuta Qur'ani ma, Qur'anin ma babu ɗigo babu wasali. Sai ya ce wa ka shakalil mushafi, kaman ɗigo da wasali da aka ma littafin Allah alqur'ani. Da an rubuta shi babu ɗigo babu wasali, daga baya aka zo aka mai ɗigo aka yi mai wasali. An gane ko? Ita ma biɗa ce amma kyakkyawa. Sai ya ce wa nuqlihi, da kuma yin ɗigo. An gane ko? Da yin ɗigo. Sai ya ce albid'atu saniya, biɗa ta biyu, bid'atun mustahabba, ana kiranta da biɗa abin so. Ma'ana wancan albid'a wajiba kenan fa. Biɗa ce amma wajibi a yi ta. Rubutun littattafai, rubutun ilimi biɗa ce amma wajiba. An ma ku ci ba farra ma ku hufiza farra. An fahimta ko? To sai abu na gaba sai ya ce wal bid'atu saniya, biɗa ta biyu, mustahabbatun, ana kiranta biɗa mustahabba. Sai ya ce qalu misla bina'il qanatir, sai suka ce misalin ginin ainihin gadoji. Alƙantara gado kenan, gada ƙwaya ɗaya kenan. Qanatir shine gada, irin gadoji da ake ginawa zamanin manzon Allah an gina su. Biɗa ne, amma biɗa me? Biɗa mustahabba. Wa tanzifi durqi, da kuma ainihin tsarkake hanyoyi. Kaga yanzu ko garin nan namu Kaduna, zaka samu gefen hanya kullum akwai waɗanda suke a daga fankan nan, akwai waɗanda suke fitowa aikin su kenan su dinga tsarkake hanya ana biyan su. Ko ba a gani yana faruwa? An gane ko? Lisuluki ha, saboda a shiga a rinka wucewa. In ba tsarkakewa ana sharewa bola duk zai cika hanyar gabaki ɗaya. An fahimta ko? Sai wata hayi'il jisuri, da kuma ainihin shirya gadudduwa, gadoji. Aljasaru, aljisru gada. In kana so ka ce gadoji suka ce aljisur. An gane ko? Da kuma yadda ake shirya ake tsara gada ga sunan iri-iri kala-kala muna kallo. Wayannan duk zamanin manzon Allah babu su, biɗa ce mustahabba. An fahimta ko? Sai malam ya ce wa bina'il madarisi, da gina makarantu. Zamanin manzon Allah babu wata makaranta da aka gina har a sa mata AC ko har a sa mata fitilu, har a sa mata kwamfuta, babu. Wannan biɗa ne kyawawa. Warribad da kuma ainihin madakata kaman bodoji. A zamanin manzon Allah akwai boda ne? A sa boda, a sanya masu gadin boda da sauransu, ai babu. Wayannan bid'o'i ne waɗanda ana tuna da wani ɗaya daga cikin shugabanninmu a Najeriya, Allah ya ƙara mai lafiya, ana kiran shi Nuhu Ribadu. To ai shi sunan shi ma ya dace da aikin shi. Dama an bashi shugaban tsaro na Najeriya, kuma gashi wai Nuhu Ribadu. Me ma'anar Ribadu? Ar-ribadu a Larabci shine ka zama ka tara hanyar da duk inda banna za ta zo, shine ma'anar ar-ribad. An fahimta ko? Kama a ce bodoji, a tattara wuraren da za a ce banna za ta shigo. Kaga sunan sai ya dace da aikin da yake. Allah ya saka mai da alkhairi. Muna gode mai, muna jinjina mai, domin wannan masallacin namu na Tudun Biri shine ya zo ya gina mana shi. Sannan kuma yana ƙoƙari, baya bambance tsakanin musulmai da kiristoci, dukkan su yana masa adalci. Baya bambance tsakanin yan ɗariƙa da yan izala, duka yana musu adalci. Wannan shugaba namu Nuhu Ribadu, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mai da mafificin alkhairi, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine ba zaka ji malam yana cewa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Sai ya ce albid'atu salisa, biɗa ta uku, wa hiya almubaha, ita ce biɗa almubaha, kamar yadda muka yi maganar biɗa almubaha ɗazu ko. Sai ya ce kalmunkul, kamar rariya. Yanzu rariya da ake tankaɗan kowane irin abu da ake tankaɗewa, zamanin manzon Allah babu ita, amma an kawo ta yanzu har rariya muke da shi na tankaɗa ainihin wannan abin da ake yin me abin da ake yin titi da shi, kwalta. Muna da rariya da take tankaɗe shi, muna da rariya da take tankaɗe duwar watsin nan da me, da siminti da yashi ko. To duk zamanin manzon Allah babu, shine almunkhul. An fahimta ko? To wannan bid'o'i ne almubah. An fahimce ni ko? Sai malam ya ce wal ashnani, ga abubuwa da aka yi na wanke hannu da wanke tufafi. Yanzu irin su sabulun nan zamanin annabi akwai? Irin su wannan in zaka shiga banki din abin da ake baka, me sunan shi?
Duk akwai su? Babu na wanke hannu da na wanke jiki akwai? To shine al-ashnan. To duk ga su irin wannan abubuwa, abin da ake wanke hannu ko wanke tufafi da shi, duk sabulu su waye, duk babu su zamanin manzo Allah, amma gashi muna amfani da su. Wa ma sha kalahuma, da abin da ya kama da su. Al bid'atu rabi'a, bid'a ta biyar, wa hiya al makruha, ita ce bid'a makaruha. An fahimta ko? Ita ce biɗa makaruha. Misalul akali, misalin ka ci abinci alal kiwani, akan tebur. Annabi ya ci abinci akan tebur? Yanzu irin wannan kujerar da na zo, annabi ya zauna akai? Bai zauna akai ba. To cin abinci akan alkhiwan, tebur, annabi bai yi ba, annabi bai ce ayi ba, amma gashi duka muna yi. An fahimta ko? To biɗa ce makaruha, in ji malami, in ji malam mai madkal, wanda shi Sheikh Usman bin Fodi yake kafa hujja da manganin shi. An gane ko? Wa ma shi ba zali wa ma shi ba da abin da ya kama da haka. Sai ya ce alkamisa ta biyar, wahiyal muharrama, ita ce biɗa haramu. Akwai biɗa haramun. An fahimta ko? Wahiya aksar min an tanhasira. Ita wannan ba za ma iya irga ta ba, ta wuce zancen a ce sai an tsaya ana menene irga ta. Mislu min ha, daga cikinta, ma ahadasahun nisa'u, abin da mata suka fayar, allati, waɗannan da wasafahunna alaihi salatu wassalam, wanda manzo Allah ya siffanta su. Wa fil hadisi bi qawlihi, a cikin hadisi da faɗansa, nisa'un, mataye ne, kasiyatun ariyatun, ga su da tufafi amma kuma a tsarece suke, ba kaya a jikin su, ma'ilatun, sun karkace, mumilatun, abin karkatarwa, ala ru'usihinna, a bisa kawunan su, misali misalin asnimatul bukuti, misalin tozar raƙumi. Masu yin, sai malamai suka ce masu yin a cuce maza kenan. Wannan a cuce mazan babu kyau. An fahimce? La yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba kuma za su shaƙi koda ƙanshin aljanna ba. To wannan malam fa mai madakal ne, malam mai madakal ne. Ina wahabiyawa da suke cewa ai kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa bata ce? Mun ce muku ƙarya ne. Malamai sun kassama biɗa har izuwa gida biyar, kamar yadda malam mai madakal ya kassama biɗa zuwa gida biyar. Saboda haka Birnin Kudu, duk abubuwan da kake ɗaukowa, wala abu ne wanda kake ɗauko su daga cikin aljihunka na jahilci, kake ƙoƙarin ɗaura ɗalibanka akai, amma ba abin da doron shari'ar musulunci ko malaman addini suka koyar ba. Kuma ni mai ɓaro ta, kamar yadda ambassador Sheikh Nasiru Ado Musa ya yi maka bayani, ya yi maka ruwan hujja, ya kuma fahimtar da kai, ni ma mai ɓaro ta zan ɗaura akan haka. Za mu yi yau, za mu yi gobe, za mu yi jibi, za mu tabbatar da cewa wallahi ba karatu kuke yi ba, ba kwa karatu kwata kwata, ba karatun fiqh, ba karatun hadisi, ba karatun mustalahu, ba karatun tafsirin Qur'ani, ba karatun nahau, ba Arabiya. Haka kuke wallahi, malaman ku da ka san kwankwan ashana haka kuke. Ba ƴan uwa, bari mu ku tare da shi, sai mu ci gaba da bashi karatu yadda
Za a zo a ce kuma maulidi ba kyau. Ibn Hajar kuma kowa san matsayinsa a taimakon addinin musulunci da rubuce-rubuce da ya yi, musamman harkar ilimin hadisi. Ba yadda za a yi kai harkar ilimin hadisi ka manta da Ibn Hajar. Bal ilmomin ma koyarsu yanzu zai wa ɗalibin ilimi ƙarami wahala in ba da littafin Ibn Hajar ba. Haka nan sharhin Fathul Bari, wanda babu irinsa a sharhin Sahih Bukhari. To kaga ko ai abu ne da zai ja hankali a ce kamar wannan malamin kuma an same shi ya je gun maulidi, ko ba haka ba ne? Zai kawo tambayoyi. To shine shi mai tambayar ya kawo. To na kawo tarjama da tarihin shi Ibn Hajar, a ina aka haife shi, a rayuwarsa, na ɗauko kuma maganarsa. Amma inda aka samu matsala ita ce wannan maganar ta cewa yana zuwa maulidi ko ya yarda da maulidi, duk a cikin littafansa babu ita. Ba shi ya faɗa da kansa cewa ya je gun maulidin ba. Suyuti ɗalibinsa shi ne ya faɗi cewa shehuna ya je kaza, ya halarci kaza, ya halarci kaza. An fahimci abin? To sai na ɗauko maganar daga littafin shi Suyuti. Yana da littafi dama shi, Husnul Maqsid fi Amalil Maulid, sunan littafin Suyuti kenan. A cikin akwai littafin Alhawi lil Fatawi da aka tara na shi Suyuti.
To alhamdulillah, Malam Birnin Kudu, ga amsar magananka. Zancen cewa maganan tabbatar da maulidi ko Ibn Hajar ya je maulidi ko ya ba dama a yi maulidi da kace ai ba Ibn Hajar ba ne ya aikata da kansa. A'a, ɗalibinsa ne ya ce malaminsa ya je maulidi. To yanzu wannan maganganun da kake faɗa ina suke rubuta a cikin littafi? Amma gashi kuma kana ba ma ɗalibanka labarai. To ashe ba laifi ba ne, ashe ba laifi ba ne idan ɗalibinka zai tashi ya ce na zauna da malam Birnin Kudu lokaci kaza, na gan shi ya je wuri kaza, ko kuma na zauna da malam Birnin Kudu lokaci kaza ya ce abu kaza.
Ko da abin nan ko ba rubuta kai shi a cikin littafi ba. Ashe duk abin da ka faɗa rubuce yake a cikin littafi, ko kuma duk abin da ka aikata sai ka rubuta shi a cikin littafi? Ba duk abin da ka aikata bane yake rubuce a cikin littafi. Saboda haka idan Ibn Hajar ya tashi ya je wajen maulidi, ai ba sai ya rubuta ni da kai da na tashi na je wajen maulidi ba. In ɗalibin shi ya ga ya je wajen maulidi, ɗalibin shi na da iko ya faɗa cewa eh, wane ya je wajen maulidi. Kuma a cikin littafin malamin za a rubuta ko a cikin littafin ɗalibin? A cikin littafin ɗalibin. Kuma wannan shine abin da ake kira hadisi. Ma ja'a min rasulillahi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Abin da ya zo daga manzon Allah, annabi ya faɗa ko annabi ya aikata ko annabi ya ga ana yi bai hana ba. To shi Imam Suyuti ya yi amfani da wannan ƙa'idar ce ta ilimi. Ya ga malamin shi ya je wajen maulidi sai ya rubuta, duk da malamin bai ce ni na je wajen maulidi ba. To kaga wannan shine abin da ilimi ya tabbatar. Ba zai yiwu dan shi Ibn Hajar bai rubuta na je wajen maulidi ba kuma a kore cewa bai yi maulidin ba. Idan ɗalibin shi kuma ita, tunda yanzu ka tabbatar da Imam Suyuti ɗalibi ne na Ibn Hajar, to shi kuma ɗalibi zai iya ganin aikin malami. To shi ɗalibin shi ne ya ga aikin malamin sanda malamin ya aikata sai ya rubuta. Kamar yadda sahabbai su ɗaliban manzon Allah ne, su suka ga aikin manzon Allah da manzon Allah ya aikata sai suka rubuta mana, sai abin ya ishe mu zuwa yanzu. To saboda haka wannan hujja ta ingantacciya cewa shi Ibn Hajar ya yi maulidi kuma ya ce a je wajen maulidi. Bari kuma in tabbatar maka da ainihin maganan shi Ibn Hajar ɗin. Ga maganan Ibn Hajar ɗin, ka duba wannan littafin Al-Ilam bi fatawa al-a'imma haula maulidihi alaihi salatu wassalam. Zaka ji inda shi Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa, yake cewa dalilin da yasa ya tabbatar da hujja na Maulidin Manzon Allah ga abin da shi Al-Hafiz al-Imam Abul Fadali Ahmad bin Hajar al-Asqalani ga maganarsa yake cewa wa qad zahara li takarijuhu, haƙiƙa ya bayyana mun fitar da shi ala asalin sabitin, abu sa asali ingantacce, wa huwa ma sabata fi sahihaini, shine abin da ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, min annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam qadimal madinata, ya fuskanto Madina, fa wajada Yahuda, sai ya samu Yahudawa yasumuna, suna yin azumi yawma Ashura, a ranan Ashura. Fasa alahum, sai ya tambaye su, faqalu, sai suka ce huwa yawmun agraqa Allahu fihi fir'auna, domin a rana ne Allah ya nutsar da Fir'auna, wanajja Musa, ya tseratar da Musa, fananu nasumuhu shukran lillah, saboda haka muke murna muke azumi muna gode ma Allah saboda Allah ya tseratar da Musa ya nutsar da Fir'auna. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce nanu aula minkum bi Musa, saboda haka mu ne muka fi cancanta da ku da Musa. To Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wannan ita ce ne hujja ta yin Maulidin Manzon Allah. Sannan magana ta gaba ya ce kama ja'a fi sahihi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce allazi rawahu muslimun, wanda Muslim ya rawaito, lamma su ila an siyami yawmil isnaini, lokacin da aka tambaye manzon Allah an ga yana azumi ranar Litinin, me yasa kake yi? Qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, saboda a ranar aka haife ni nake azumi dan tunawa da ranar haihuwata. To Ibn Hajar ya ce ni wannan shine hujja na da na samu a cikin hadisi wanda yake tabbatar min da Maulidin Manzon Allah ba haramun ba ne. Har ma yasa Ibn Hajar ya tafi menene maulidin. Sannan wannan littafi da kake magana gashi nan, Husnul Maqsidi fi Amadil Maulidi, littafi ne na Imam Suyuti, ba makawa. Wannan magana haka take kuma tana cikin wannan littafin. Shi kanshi Imam Suyuti ai an tambaye shi, ya ce alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazi nastafa, wa amma ba'du wa ba'du faqad wuqi'a as-su'alu, haqiqa an jefa min tambaya an amalil maulidin nabawi, gami da maulidin annabi da ake fi shahr Rabiul Awwal, wanda ake a watan Rabiul Awwal, ma hukumuhu min haisu shar'i, me hukuncin shi a shari'ar musulunci, hal huwa mahmudin, shin maulidi abin yabo ne, au mazmumun, ko abin zargi ne, wa hal yusabu fa'iluhu, shin ana samun lada in an yi maulidi amla ko babu? To mun yi magana akan lada ɗazu ko akan abin da ya shafi alwajibu, almandubu, almakaruhu, almubahu, almuharramu, abubuwa guda biyar ko? To shin maulidi in an yi ana samun lada ko ba a samu? Wa hal yusabu fa'iluhu amla, me yin maulidi zai samu lada ko ba zai samu lada ba? To sai Imam Suyuti sai ce wal jawabi indi, amsa ni a wuri na.
Anna asala amalil maulidi, lalle asalin maulidi, alladhi huwa ijtima'un nasi, wanda shine taruwan mutane, wa qira'atu ma tayassara min alqur'ani, kuma a karanta abin da ya sawwaka daga alqur'ani, wa riwayatul akbaril warida, da kuma labarai tarihin manzon Allah wanda suka gangaro, fi mabda'i amrin nabi, a farkon rayuwar manzon Allah, wa ma waqa'a fi maulidihi, da abin da ya faru a haihuwar manzon Allah, min al-ayati, na daga mu'ujizozi, sun mai maddu lahum simadan, sannan a kawo abinci a ci, ya akuluna, mutane su ci, wa yansarifuna, su ba da baya su koma gida, min gairi ziyaratin. In dai wannan shine maulidi, ba a ƙara wani abu ba, sai ya ce ala zalika min al bid'il hasana, wannan biɗa ce kyakkyawa. To kaga ashe akwai biɗa hasana, akwai biɗa sayyi'a kenan. Da kuke korewa Birnin Kudu cewa wai babu biɗa hasana, babu biɗa sayyi'a, kullu bid'atin dalala. Gashi ka tabbatar da Imam Suyuti ɗalibin Ibn Hajar ne. In ku ana maganar Imam Suyuti, waye Ibn Taymiyya? In ana maganar Ibn Hajar, waye Ibn Taymiyya? To gashi ɗalibin kaya ba ainihin Ibn Hajar. To ga irin ɗaliban da ya koyar. Idan ka ce Imam Suyuti mutumin banza ne, ka ce Ibn Hajar waye? Domin a wurin waye koyo rashin kirkin? A wurin malamin sa. To ashe Imam Suyuti ɗalibin Ibn Hajar ne, mutumin kirki ne. A ina ya koyo cewa maulidin manzon Allah abu ne mai kyau? A wurin malamin sa. Inda malamin sa ya ce haramun ne, ba zai ma malamin sa bore ba, shi kuma ya zo ya littafi ya ce ana samun lada akan maulidi. Kai wahabiya, za ku dawo turban Allah, ku dawo turban Allah. Yanzu ba gashi mai gemu a makogoro ba, da wani tulele cikin shi, makaryacin banza, makaryacin wofi, ya zo Najeriya yana zagin maulidi, yana tsine masa. Ya gashi samtin waye rogo, honorable waye rogo, shi ya biya mai, gasu nan tare a wurin maulidi. Kuma na ciro page ɗin da shi kanshi honorable waye ɗin nan rogo, ba riƙe sunan shi ba, amma dai samtin rogo, na ciro a page ɗin shi, ya ce ga mu a wurin maulidi a Makka, kuma a wurin maulidin ga mai gemu a makogoro. Kaga inda naira za a yi ibada, in babu naira ba za a yi ibada ba. Maulidi a Najeriya haramun, maulidi a Saudiya halalin. Mai gemu a makogoro da Allah ya tona mai asiri jiya, na ɗauko muku bidiyon shi, gashi ina ne a wurin maulidi. An fahimta ko? Sai Imamu Suyuti sai ya ce allati yusabu alaiha sahibu hadu, wanda ya maulidi yana samun lada, lima fihi, saboda abin da ke cikin sa, min ta'zimi qadrin nabi, na girmama manzon Allah, wa izharil farhi, da bayyana farin ciki, wal istibshari bi maulidihi, da kuma bishara da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka lalle gashi kuma wannan magana haka ne, Imamu Suyuti ya kawo waccan maganan ta Ibn Hajar, wa qad zahara li takrijuhu ala asalin sabitin, haƙiƙa ya bayyana a gare ni fitar da hujjan maulidi, inji Ibn Hajar, a bisa asali ingantacce. An fahimta ko? A bisa asali ingantacce, wa ma sabata fi sahihaini, shine abin da ya inganta a cikin Bukhari da menene da Muslim. An fahimta ko? Bukhari da menene da Muslim. Kuma da kake wannan maganan, a Sheikh Izzuddin bin Abdussalam a cikin littafinsa Alƙawa'ida, ka je Alƙawa'idu, ka je ka duba, ya raba biɗa zuwa ainihin biɗa gida biyar. Yadda mai madkal ya raba ta, haka shi ma ya raba ta. Kuke cewa biɗa kala ɗaya ce kawai. Wallahi ka je ka duba cikin littafin Alqawaid, za ga inda ya ce albid'atu munqasimatun ila wajibatin, akwai biɗa ta farko wajiba, wa muharramatin, akwai biɗa muharrama, wa mandubatin, akwai biɗa manduba, wa makruhatin, akwai biɗa makruha, wa mubahatin, akwai biɗa mubaha. Wannan ka je ka duba waye ya rarraba biɗan nan zuwa haka, shine a Sheikh Izzuddin Abdulsalam. Sannan har ila yau idan ka duba Annuni a cikin littafinsa Tahzibul Asma, shi ma za ga ya ce albid'atu fi shar'i hiya ihdasu ma lam yakun fi ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Biɗa shine abin da bai kasance ba a zamanin manzon Allah. Shi ma ya ce biɗa ba ɗaya bace kamar yadda kowa biya kuke cewa. Yace wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabiha, biɗa ta kasu kashi biyu. Yace shi kuma akwai biɗa kyakkyawa, akwai biɗa mummuna. An fahimta ko? Sannan idan ka duba shi ma Imamul Baihaqi, Allah ya kara masa yadda, idan ka duba cikin littafin sa bi isnadin fi manaqib, a cikin bi isnadihi fi manaqib Shafi'i an Shafi'i, zaka ji shi ma ya kawo hadisin almuhdasatu min al-umuri, sai ya ce da rabani ahaduhuma ma uhdisa mimma yukalifu kitaban aw sunnatan aw asaran aw ijma'an, fa hazihi hiya al-bid'atu dalala. Sai ya ce wasani ma uhdisa min al-khairi la khilafa fihi liwahidin wa hiya min al-mazkurati, fa hazihi muhdasatun ghairu mazmumatin. Kaji ko?
Wannan wa maganar waye? Wannan magana ce ta Imam Shafi'i wanda Imam Al-Baihaqi ya kawo. Yace ga wata biɗa nan wacce ita wannan gairu mazmumatin, ba biɗa bace abin zargi. An fahimta ko? Ina fara kawo maka malamai Birnin Kudu wanda suka yi magana akan cewa biɗa akwai biɗa hasana, akwai biɗa mummuna, lokaci ba zai bamu ba. Daga cikin wannan da kake magana akan maulidi, ga Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa tawa Sheikh Usman bin Fodi, wanda Sheikh Usman bin Fodi almajirin mai madakal ne. Duk inda zai kafa hujja zagaji yayi magana akan wa, akan me, akan Ibn Hajj, akan shi mai madakal. Yace fa in qulta, idan kace ma hukumu ma yaf'alun nasu, me hukuncin abin da mutane suke aikatawa fi shahr Rabiul Awwal, a watan Rabiul Awwal, fi yawmil maulidi, a ranar maulidi, aw yawmis sabi'i, ko rana ta bakwai, minal maulidi, na maulidi, min ijtima'in nasi, haɗuwan mutane, lizikir, ayi zikiri, wadda ama, a ci abinci, allazina ya'maluna hu lizalika, wanda suke yi dan haihuwar manzon Allah, me hukuncin shi a addini? Qultu, sai Sheikh Usman bin Fodi sai ya ce innahu bid'atun makaruha, lalle wannan biɗa ce makaruha. Menene ma'anan makaruhi? Me muka karanta a baya? Me ma'anan makaruhu? Eh, me ma'anan makaruhi? Shi a nashi fahimtan anan yace makaruhi shine ma yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'li. To a kaddara makaruhi ne abinda ma yusabu ala tarki, in an bashi za a samu lada, amma ban aikata ba za a maka hukuma ba. To waye ce ka ce mai yan maulidi yan biɗa ne, wannan biɗa kuma wuta za ta kai su? A daman abinda ba a samun zunubi akan shi yana kai mutum wuta? Shi ne abin da Sheikh Usman bin Fodi ya magana. A kaddara biɗa a wurin shi yadda ya kassa mata, yadda ya bayanin ta makaruhi ya ce, to a kaddara cewa me ma'anan makaruhi a wurin malaman usulu? Ma'anan makaruhi abin da in ka aikata fa ba za a baka zunubi ba, in ka bar shi kuma ba za a baka lada ba, in ka bar shi za ka samu lada. An fahimta ko? To shine malam sai ya ce innahu bid'atun makruhatun in kala an kulli ma'asiyatin, sai ya kawo in sharɗiya, in ya kadaita daga dukkanin sabo. Wakila sai Shek Usman bin Fodi sai ya ce inna sawaba, amma abin da yafi dacewa, abin magana ta gaskiya, ingantacciyar magana, anna amalal maulidi sharif, lalle yin maulidi maɗaukaki annabawi na manzon Allah, min al bid'atil hasana, biɗa ce kyakkyawa. Gashi inji Sheikh Usman bin mene bin Fodiyo, magana mafi dacewa, yace biɗa ce kyakkyawa. Ashe Sheikh Usman bin Fodi shi ma ya yaba maulidin manzon Allah, kuma yace biɗa kyakkyawa. To ita biɗa kyakkyawa menene hukuncinta? Yusabu ala fi'lihi, za a baka lada abu sa in ka aikata, akwai lada. In ji wa? In ji Sheikh Usman bin Fodiyo, yace al-manduba, akan kira ta da biɗa manduba iza kala, idan ta kadaita an kulle ma'asiyatin ga dukkanin sabo. Wa amma ma ya ataduhu nasu, amma abin da mutane suka saba da shi fi hazar zamani, a wannan zamanin, fi zalika, a cikin wannan, min iktiladir rijali, haduwan maza, wan nisa'i, da mata, fa ma'azalla, muna tsari, muna neman tsari da Allah, an ya kula ahadun bi jawazihi, wani ya ce wannan halak ne, ko mu mai yadda da haduwan mata da maza a wurin maulidi ko da raye-rayen da suke yi ba. Waɗansu ma ba 'yan maulidin bane, turo su ake su sa kaya irin na 'yan maulidi don su ɓata maulidi suna. Amma ana ganin yadda muke maulidi a gidan yanzu, Shehu Ɗahir Bauchi ai ana kallon yadda yake maulidi, ana ganin haɗuwan mata da maza. Mu ma da muke namu a gidajenmu ana ganin haɗuwan mata da maza. To wannan titi ne, kowa zai iya shigowa, na kirki zai iya shigowa, na banza zai iya shigowa. Saboda idan kaga waɗansu sun zo suna wani abu a cikin maulidi, kar ka ɗauka 'yan maulidin ne. Kamar yadda a Najeriya nan an yi zanga-zanga kwanaki, an yi protest, a cikin 'yan zanga-zanga ana zargin akwai wanda ma ba ma ainihin 'yan Najeriya bane, an ɗauko sun shiga saboda su zo su yi wani ɓannan da za su ɓata ma 'yan Najeriya suna. To haka a maulidi ma akwai wanda za su iya shigowa cikin su ɓata wa 'yan maulidi suna. Kar ku manta kwanaki a nan garin Kaduna fa muka kama mazan da suka sa kayan mata suna rungume rungume a wurin maulidi, ana ɗaukar su a bidiyo ana cewa ga ainihin namiji na runguman mace, ana kama sai a ga ɗayan ashe ba mace bace ma namiji ne, wai dan a ɓata wa maulidi suna. To duk ana yin haka, an fahimta ko? To shine malam yake gaya mana, yake cewa sai malam yake cewa wa fil madakal, ya zo a cikin madakal, wa min jumlati ma ahdasuhu min al bida'i, daga cikin abubuwan da suka kirkiro ne daga biɗa, itiqaduhum anna min akbar al ibadati wa izhar sha'air ma yaf'alunahu fi shahr Rabiul Awwal. Daga cikin abubuwa da yake mafi girman ibada da abin da suke bayyanawa na sha'air shine abin da suke aikatawa a watan Rabiul Awwal min al maulidi, na daga maulidi. Wa qad tawa zalika ala bid'atin Bid'in wa muharramatin. Lalle a cikin maulidi akwai abubuwan da ya shafe ana yin su na haramun. Wannan babu kokonto akan cewa akwai wanda suke shiga cikin maulidi su haɗe da mata su aikata haramun, wannan babu kokonto. Amma bai nuna cewa duka wai ma aikin masu maulidi kenan. Kamar yadda yanzu duk inda ake yin maulidi akan yi shi ne a rana ɗaya a gama. Yanzu muna buƙatar shi malam Birnin Kudu, waye ce a yi musabaka? Ƴaƴan da ake ɗiba, matan da ake ɗiba a tafi da su wani gari musabaka, har Najeriya ake bari da su ai kwana 4 ba tare da muharraman su ba. Ina ne aka samu wannan a musulunci? Shin musabaka ba biɗa bace ko ba biɗa bace? Makon sahabbai da kuke ba biɗa bace? Gara mu maulidi in ma an haɗu da matan rana ɗaya ne ake haɗuwa, amma fa ku ɗiban ƴaƴan mutane kuke yi mata ku tafi da su wani gari fa ba tare da muharraman su ba ku kwana da su. A ina aka ce ai haka? A ina ne Birnin Kudu aka ce ai haka? An fahimta? To saboda haka shine malam yake cewa fa yambagi wa aidan fa yambagi ya kamata iza da kala hadha shahrul karim, idan wannan wata mai karamci ya shigo, an yi karrama, wajibi a karrama manzon Allah. Wannan ita ce fahimtar Sheikh Usman bin Fodi. Shi ma ya tafi akan maulidi abu ne mai kyau. Wa an wa yu'azzama, a girmama manzon Allah, wa yuhtarama, a ainihin karrama annabi, ihtiramar la'iq, karramawa, girmamawa wanda ya keta al'ada. Wa zalika bittiba'i lahu, ta hanyar bin manzon Allah, wa fi kaunihi alayhi salatu wassalam, saboda manzon Allah ya kasance ya khussul awqata, yana keɓance lokuta alfadilata masu falala, bi ziyadati fi'ilil birri, ta hanyar ƙara aiki na biyayya fiha a cikin wannan wata, wa kasratul khairati, da kuma ainihin yawaita alkhairai. An fahimta ko? Sai malam Sheikh Usman bin Fodi ya ce fa in kulta, in kace fa ma hukumu man amila ta'aman, me hukuncin wanda ya abinci faqad kawai fi yawmil maulidi, a ranar maulidi, me hukuncin shi? Wana wa bihil maulidi, kuma yayi nufin maulidi da wannan abinci, shi abinci kawai ya dafa, yayi nufin in wannan abincin kawai maulidi yake yi. Wada a ilai, ya kira a ci abincin al-ikwa da yan uwa, ma salamatihi min kulli ma'asiya, tare da wannan kiran da ya babu wani sabo a ciki. Qultu, she Usman bin Fodi ce innahu bid'atun makruha, wannan ma biɗa ce makruha, aw mandubatun ko manduba, wa huwa al-muqtaru, wannan shine ma abin zaɓi. Wa alal awwali, amma abu sa na farkon nan masha sahibul madkal, shi ma abocin madkal akan wannan ya tafi, li'annahu qala fihi ba in amila ta'aman, idan ya aikata abinci bakan fakat kawai, wa nawabihil maulida, ya nufin maulidi, wada ilaihi al-ikwana, ya kira ainihin yan uwa, ma salamatihi min kulli ma'asiyatin, tare da kadaita wannan kiran da ya daga kowane irin sabon Allah, sai ce fa huwa bid'atun, ita biɗa ce bi nafsi niyyatihi, ta hanyar niyyarsa faqat kawai. An fahimta ko? To saboda haka wannan ita ce maganar Sheikh Usman bin Fodi gami da zancen menene? Gami da zancen biɗa, gami da zancen maulidi. To idan mun taho kuma kai Birnin Kudu gami da zancen maulidi, ga shakundun magana ta ƙarshe malamin ku, sai dai in kun zama ba ku jin maganganun malaman naku ne, ko kun rena su, ko kuma kun zama afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, za ku yi imani da wani sashin littafi ku kafirce ma wani sashi. Ga malamin ku annabin ku wanda kuna ganin darajar sa kimar sa fiye da Muhammadin Rasulullahi, Ibn Taymiyyah. Wallahi dukkan ba wahabiya yana ganin girman Ibn Taymiyyah fiye da manzon Allah. Ni na ga Balarabe da idanuna na ganshi, aka tambaye shi shin manzon Allah na kuskure? Yace manzon Allah na kuskure mana. Annabi yakhta, annabi na kuskure, yace yakhta. Sai aka tambaye shi wa hal Ibn Taymiyyah yakhta, shin Ibn Taymiyyah yana kuskure? Yace Ibn Taymiyyah la yakhta, Ibn Taymiyyah baya kuskure. To kaga Ibn Taymiyyah shine annabin ku. Eh, mu a wurin mu annabi baya kuskure, amma ku a wurin ku har kullun cewa kuke annabi na kuskure. Har ma an samu waɗansu daga cikin ku sun ce za su zo su nuna kurakuran manzon Allah. Ka gani? Ibn Taymiyyah baya kuskure, amma annabi na kuskure a wurin ku. An fahimta ko? To bari ka ji maganar malamin ka kai Birnin Kudu. Yace fa ta'zimul maulidi, kaga girmama maulidin manzon Allah, wattikazu mausiman, da kanshi wani biki ko taro, kar ya balu ba'dun nas, hakika wasu shashin mutane suna aikatawa. Sai ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma, li husni qasrihi, saboda kyakkyawan manufa, wa ta'zimihi li rasulillah, saboda a cikin yin maulidi akwai girmama manzon Allah. Kama qaddamtuhu laka, kamar yadda na gabatar maka. Gashi Ibn Taymiyyah da kanshi ya tabbata in an yi maulidi akwai lada. Kaga ko inda biɗa ce mummuna, ta ya zai a yi ta samu lada? Inda biɗa ce dalala, ta ya zai ka aikata biɗan kuma ka samu lada? Saboda haka Birnin Kudu ba kwa karatu, ku ko ba ku yi karatu. Shine maganan gaskiya, ba kwa karatu. Wannan takaitaccen raddi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.